Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Barkamu da warhaka, fatan ga cikin ƙoshin lafiya.
A lafiya. Hello.
Na ka saka jar hula, jan takalma.
Eh, wannan jar hula da muka sa ta da mu 'yan jam'iyyar adawa ne. Da muka ga wannan bawan Allah mai girma gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Yusuf Kabir Yusuf, abubuwan da yake aika, yake aiki na ci gaba, na rusau da yake na an so dukiyoyin al'umma wanda aka hannunta ma matan tsohon shugaban, tsohon gwamnan Kano, shi ya sa muka goyi bayan shi 100% da sai da makabarta da ɓangaren sai da hawan idi da ya yi, da shi yasa muke goyon bayan shi 100%. Yanzu haka ni ma nan ina ƙoƙarin neman takara ta ɗan majalisar jiha a birnin Gombe, insha Allahu, a ƙarƙashin wannan inuwan jar hula da albarka.
A taƙaice dai kai ba ma ainihin cikakken ɗan Kano bane, ɗan Gombe ne.
A ni ɗan Gombe ne.
To kuma ta za a yi ka ji daɗin cewa ana rusa? Ba ganin da a yi rusau ɗin gwanda a ce an yi season ɗin abun, kayan ya zama mallakin gwamnati.
Asalin ginin an yi shi ba a bisa ka'ida ba ne.
Ba bisa ka'ida ba.
Ba bisa ka'ida ba.
Aka yi shi.
Yes.
Gwamnatin baya kenan ba su yi aikin da ya dace ba.
Ta yi abu ne bisa son ranta da ganin abin da take ganin ya dace, amma ba a bisa tsari ba.
Kuke gani?
Haka kowa ma yake gani.
A'a, to ai duk wannan rushe-rushen, ba ka ganin kuɗin da za a ƙara ɗauka a ƙara gina wani abun kamar hasara ce aka jawo ma talakawa?
To ai ba rusau din bane muke ji ma haushi, da ya wakilta ma gwamnatin, sabuwar gwamnati, wannan waje mallakin gwamnatin tarayya ne ta Kano, da za a bar shi, amma ya wakilta ma matan shi da ɗiyan shi, ya ce ya musu takardu da sunayensu.
Hatta wannan roundabout ne ya mallaka musu.
Wannan roundabout da ya yi bai yi shi a bisa ka'ida ba, ya yi ne don a samu mai girma gwamna ko a illatar da shi, ko kuma ya ba wata 'yar budurwar shi kwangila ne kawai don ta ci wasu kuɗi. Shi yasa kawai ba ta kwangilan yin roundabout.
Allah kyauta.
Amin, amin.